Shine sunanun qallal amalu biha, sunanun qallal amalu biha. An gane ko? Za mu tashi al'azakaru ko al-mashru'a ba'da salawatil maktuba. Malam ya ce al'azakarul mashru'a ba'da salawati al-maktuba. Malam ya ce mafi yawa yana daga cikin sunnonin da mafi yawan mu malam ba ma ainihin wato aikata su, sun karanta aikata su, ita ce sunna ta 29, zikiran da aka shar'anta mana bayan sallolin farilla. Mafi yawa ba mai suna da yawa, kuma ina jin alhamdulillah mun dan tattauna da ku, mun taɓa yin su da ku ko ina jin. To akwai wani littafi ana ce mata Zakirul Akhyari, an gane ko, bi bil azkari wal adiyati bil adiyati wal azkari adbaris salawati. Littafin yana da kyau, ya kawo mana ingantattun azakarin da ake yi a gurbin sallah da addu'o'in da ake a gurbin sallah. Aƙalla waɗannan ya kawo wajen 10, waɗannan ya kawo wajen 10, shi ma ko 11 ko 9. In Allah da zan ɗauko littafin zuwa sati mai zuwa in nuna mana shi, in Allah ya da ba maki shi ma ko mun haɗa wannan mu samu shi ma mu sa shi. To shine nan tunda azakarin suna da yawa, to shine ya dan fara ɗaya ya dan fara kawo mana zakarar da mu da tunasantar da mu. Mafi yawa da an gama sallah mun tayi warware mun tafi. To aƙalla fa ana a zikirai wajen 10, akwai addu'o'i aƙalla wajen 10 a gurbin sallah, aga aƙalla kai minti 10 ma. To amma ana gama sallah far sai za ga mutum ba albarka, da wahala ya albarka. Saboda an tayi hur ga inda aka ce ka zauna kai addu'a. To annabi yana yin addu'o'i a gurbin sallah, yana yin azkar a gurbin sallah. Annabi ya koya mana waɗannan azkarin, ga su ga kaɗan daga ciki. An Saubana, an karɓo daga Saubana radiyallahu anhu kala ya ce kana Rasulullahi, shafi na 40 daidai, kana Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan sarafa min salatihi, idan ya gama sallarsa, istaghfara, yana neman gafara salasan su uku. Qala wa qala, sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalal wal ikram. Allahumma anta salam, Allah kai ne salamu, dan sunanka ne, kai ne amintacce, kai ne tsarkakakke. Wa minka salamu, kuma duk wata kuɓuta da duk wata tsarkakewa daga wajenka take. Allah shine mai tseratar da bayi daga kowane irin bala'i, daga kowace irin fitina. Tabarakata, albarka ta tabbata gare ka, kai Allah mai albarka ne. Zal jalali wal ikrami, kai ne ma'abocin ɗaukaka da girma. Qala al Walid, Walid ya ce fa qultu lil Auza'i, sai na faɗa ga Auza'i, shine wanda ya karɓo hadisin, wanda ya karɓo daga wajensa, kaifal istighfaru, ya kaifiyar yadda zan istighfarin? Qala, sai ya ce taqulu, zaka ce astaghfirullah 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 so uku. Sannan sai ka ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta, an gane, zal jalal wal ikrami. Akwai ruwaya ya zal jalal wal ikrami, duk ɗaya ne. Wannan fa annabi yana yi, kuna ji, kun ga daga cikin addu'o'i ko a zakarin da annabi yake a gurbin sallah, annabi yana yin wannan. An al-Mughira bin Shu'ba, na biyu daga cikin azakarin da a mafi yawa ba ma yi a gurbin sallah. Malai ya ce daga Mughira dan Shu'ba, aminin annabi ne. Yace annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, ya kasance yana faɗa fi dubur kulli salatin, a gurbin kowace sallah makatubatin ta farilla banda nafila, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. La ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, cikakken mulki ya tabbata ga Allah, wa lahul hamdu, cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Allahumma la mani'a lima a'taita, Allah babu wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, wala mudiya lima mana'ata, ba wanda ya isa ya bayar yayin da ka hana, ba wanda ya isa ya bawa wanda ka hana. Malin cikakken tauhidi ne ake ƙara jaddada mana a nan. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, fafutukar mai fafutuka baya sa ya samu duk wani rabo daga wajenka. Duk ƙoƙarin ka sai idan abin da Allah ya kaddara zaka samu zaka samu. Jama'a, wannan gyara tauhidi ne, an gane, yana ƙoƙarin ya jaddada mana dan ba wanda ya sai ya hana, an gane ko, wanda Allah ya bawa.
Ba wanda ya sai ya bawa wanda Allah ya hana. Sannan ƙoƙarin mai ƙoƙari baya sa ka samu wani abu a wajen Ubangiji sai idan Allah ya kaddara zai baka. Wannan gyaran tauhidi ne. Na ga Muhammadu Itubi a cikin sharhin Sahihu Muslim ya kawo wata ruwaya da ya ce ana yin wannan zikirin sau uku ne. Ya ce kuma ziyada ce malam sahihiya ingantacciya, don haka sai a kula. Mafi yawa sau ɗaya muke yi. Da wacce ruwaya ya ce sau uku ya tabbata, wata ziyada a wata ruwaya da ya rawaito sau uku annabi yake faɗa wannan zikirin a gurbin sallah. Sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. So tari so ɗaya muke, saboda haka ga margar ruwayar. To gaskiya Muhammadu Tubi na ga ya kwakulo wata ruwaya ya ce kuma ta inganta, so uku annabi yake karanta wannan addu'a a gurbin sallah. Bari mu kara dai sai mu tsaya, saboda ina dan uzuri, kuma ban fara karatun yau da wuri ba. Na uku daga cikin azakarin, in Allah da kuma zan ɗauko wancan azakarin, akalla suna da yawa, kuma insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, su ma mu yi su nan gaba. An Abi Zubair, an karɓo daga Abi Zubair, ƙala ya ce kana Ibnu Zubair, Ibnu Zubair ya kasance. Waye Ibnu Zubair? Abdullahi dan Zubair, sahabin annabi ne. Ya ƙuli yana faɗa fi dubur kulli salatin, a gurbin kowace sallah, hina yusallimu, yayin da ya sallama daga sallah, yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasanu la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. Wa qala Abdullahi dan Zubair ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance yuhallilu bihinna, yana faɗin waɗannan tahlilin. In kuka lura ai tahlili ne, tunda la ilaha illallah la ilaha illallah yake faɗe dubura kulli salatin, a gurbin kowace sallah, sai yasa shi ma yake yi. Aga wannan ma yana ga cikin zikiri kenan. Wannan duk suna ga cikin azakarin da ake a gurbin sallah kenan. Akwai zikiri, akwai addu'a. Waɗannan suna daga cikin azakaru, amma akwai kuma nau'o'i na addu'a, amma ɗin nan gaba malam za mu yi su, akwai su a wancan littafin. Jama'a ya kamata a kula da irin waɗannan azakarin yayin da aka gama sallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-sana'u al-hasanu la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Wa lura kirari yake wa Allah da la ilaha illallah, babu abun bautawa da cancanta sai Allah shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, haƙiƙar mulki ya tabbata ga Allah, duk wanda aka bashi mulki na aro ne, wa lahul hamdu, haƙiƙanin godiya da cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai, la hawla wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah, wala na'budu illa iyyahu, ba ma bauta kowa sai shi. Kun ga jaddada karfafawa ne na tauhidi. Lahun ni'imatu, shi yake da ni'ima, duk wata ni'ima da kaga yayi tasa ce. Wa lahul fadlu, duk wata falala ta Allah ce. Wa lahu sana'u, duk wani kirari alhasani mai kyau na Allah ne. La ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah, mukhlisina lahu dina, muna masu yin addinin Allah tsantsa, an gane, ba ma biye biye, sannan ba ma me, an gane, ba ma shirka, shi kadai muke bautawa Allah. Addinin nan Allah Allah ne shi kadai, shine ma'anar mukhlisina lahu dina, muna masu tsarkakewa, muna masu yin addinin Allah tsantsa, shi kadai muke wa biyayya. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so, daman ba sa so din kuma ko sun ki ko sun so, shine ma'ana ko sun ki ko sun so, mu dai muna yin addinin Allah tsantsa, Allah kadai muke bautawa. Wannan kuka lura jaddada karfafawa ne, ƙara jaddada tauhidi ne. Ya Allah ka datar da mu, anan za mu yi tsayawa. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Lalle malamin nan yana nuna mana cewa a zakar a gurbin sallah mafi yawa jama'a gaskiya ba ma yi. Za ga mutum yana yi kawai, mafi yawa abin da muke tasbihin nan da mun yi mun ɗauka shi kaɗai ne zikirin da ake a gurbin sallah. Tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sati mai zuwa za mu ji, za mu shiga yana da cikin azakarin tasbihi kuma nau'i nau'i ne, kala kala ne. In Allah yadda sati mai zuwa za mu dora. Ba shi kaɗai ba ne zikirin da ake a gurbin sallah, malam suna da yawa, akalla yanzu mun faɗi uku. To za mu dora in sati mai zuwa ɗin Allah ya kaddara. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimanci lamarin mu.
Allah muna roƙonka abin da makaranta, Allah madaukin sarki ka ba mu lada a ciki. Allah ka ba mu ikon aiwatar da duk abin da muka ji da ni da ku. Allah ya kwarara mana albarka. Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah ka taimake mu. Allah ka jibanci lamarinmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.